Yanzu misali, kulli yau muna faɗa, idan mace ta zo, zaki zo ki zauna, zaman da zaki tukuna a kujera, wata zaki ga ta wangala kafa, ta zauna ta yi wa don kyamara ne, babu yadda zan yi describe muku zaman. Ba zan iya describe ba, da na nuna muku ku ga yadda zaman, maybe in aka cire kyamara zan gwada muku ga yadda ake zaman. Ki ga mata ta zauna ta saki jikinta, akwai zaman da zaki shape ɗinki kawai zai riƙa fitowa. Zama ne zaki zama da kika sani, amma shape ɗin jikinki zai yi daga fitowa. Tumbinki ba zai haɗu da ƙirjinki ba, baya haɗuwa. Baya haɗuwa. Akwai yadda ake wannan modelin da ke gani a ce za a zauna, ke ne ya kamata ki zauna, za kin ci kwalliya, zaki zaman ma da zaki zaman style zaki, kin kama zani kin tattara a gaban ki, kin wurga, kin buɗe cinya, kin zo kin zauna, kina wani iri ga kina. Mun gane wannan? So ki kula da zaman ki, ki kula da tafiyanki. Duk lokacin da mijinki ya zo, ki kula da irin wayannan abubuwan. Mun gane wannan? Sannan abu na huɗu da ya zo shine nuna godiya idan mijinki ya yi miki kyauta, da karɓa kuma na mutunci. Wata in aka kawo mata kyauta a gida, cewa za ta yi, "Da Allah ajiye shi, to ina zuwa, baka ganna aiki ba ne, ajiye shi a wurin." Ki bar abin da kike, wacce ga cefane, ki zo ki karɓa cefanen. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya buɗe, Allah ya rufa asiri. Mun gane wannan? Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya buɗe, Allah ya rufa asiri. Ko da cefanen bai cika ba, kafin ki yi complain, ki gode wa mijinki ya kawo cefanen tukunna, ki sanya albarka a ciki. Wannan ya nuna kin yi appreciating, ko da babu wani abu a ciki. Ba kawai ya je ya yi ƙodago, ya sha wahala, ya ɗauko ya kawo ba, kin buɗe leda kina, "To ya naga ba kaza, ya kuma naga ba kaza, ya naga ba kaza?"